Tabaraka wa ta'ala ya ninninka maka. Allah ya rubanya maka, ya kuma rubanya ma, ya ƙara ma baka ma babu kirge. Abin da ake gudu duka dai rana ce da ake jin tsoro ta alƙiyama, wanda wannan rana kuwa babu abin da zai hana ta zuwa. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Allah ya ce ba su labari yawma tara al-mu'minina wal mu'minati ko yawma yaqulu al-munafiquna ko yawma yaqulu al-munafiquna, ranar da munafikai za su faɗi, wal munafiqatu, da munafikai mata, munafikai maza da munafikai mata, lillazina amanu, za su faɗi ga waɗanda suka yi imani. A nan duniya suna wa muminai dariya saboda sun kama addini sun riƙe. Yanzu gari ya waye kawai idan ka yi riko da addinin ka wai sunan ka ɗan ta'adda. Eh, gari ya waye haka. A ce ka riƙe addini, sallar nan, azumin nan, ayyuka na alkhairi, sai a ce wannan ai ɗan gani kashenin addini ne. To daga nan idan ba a yi sa'a ba sai kuma a laƙaya maka wani suna na ɗan ta'adda. Yanzu duk inda ka ji an ce ɗan ta'adda a duniya, to a cikin kashi 10, takwas mai alƙur'ani ne, mumini ne, musulmi, don ya ce Allah da manzon Allah, shi ke laifinsa. Amma duk abin da za ka yi ka gyara duniyar mutane, wannan bai dame su ba. To akwai rana tana zuwa, waɗannan da suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Muhammad, yadda ka san dai direban mota yana tafiya da mota da daddare, in ya kunna fitila yaya zai ga haske? To akwai kuma da yake mu muna tuka motoci kowane lokaci, akwai wanda fitilarsa ba ta da ƙarfi, ƙoƙari yake dinga bin wanda ya san hanya, ya dinga bin sa a gindi saboda shi ma zai gane hanya. To a kiyama za ka ga munafukai maza yau da munafukai mata suna cewa lillazina amanu, wanda suka yi imani, unzuruna, wani Allah ku dan jira mu, naqtabis min nurikum, ku jira mu mu samu dan haske daga irin hasken ku na shari'a. Ina ilarji'u wara'akum, sai su ce ku koma baya, wato ku koma duniya, ku tafi can ku nemi hasken. Fadriba bainahum bisurin, sai a sanya hijabi tsakanin mutanen kirki da shakiyai. To in rana ta same ka a wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ka yi fatan haka. In rana ta riske ka a wannan, kana neman laliban waɗanda suke da haske, za ka bi bayan su don ka samu hasken, to ka yi asara. Fadriba bainahum bisurin, sai a sa hijabi a tsakaninsu. Lahu babun ko batinuhu fihi rahma min jihatil mu'minina wa zahiruhu min jihatil munafiqina azabun, azaba ce mai tsanani. Ai kun ga ana cewa akwai araf da ake ce malamai suna gaya mana da yawa, wanda aka auna aikinsa na gari da mummuna ya zo daidai, ko kuma gashi nan dai Allahu alam. Akwai mutane da yawa irinsu sun bar wuta amma ba su shiga aljanna ba. In sun waiwaya wuta su ce Allah kar mu shiga. Yan aljanna kuma suna can suna cewa Allah ka kawo su. Sun ƙetare nan ba su kai can ba. To amma kaga akwai wasabiquna sabiquna, wani ma zai shiga aljanna sai ya dinga tambaya, an ce za mu wuce siradi, ina siradi? Sai kun wuce ma lokacin ma baka sani ba. Ba abin da zai kawo maka wannan sai sallah. In Allah ya rufa ma asiri, kana sallah yadda ya kamata cikin jama'a, in ta kubuce ka tsaya ka rama ta, to za ka shiga cikin waɗanda Allah yake so. Qad aflaha al-mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una walladhina, gashi nan kaza, walladhina gashi nan Allah ya jera su. Kuma in kana so ka san kana cikin mutanen Allah, to ɗauko ibadur rahman, Wa ibadu Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Je ka nan ka shiga ka tabbata ka yi rijista a nan wajen ko baka yi ba. In baka yi ba, maza ka yi kafin kwanan ka ya ƙare. Na.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
A nan in alkiyama ta tsaya da yake cewa wa zahiru min qibla yunadunahum alam nakum ma'akum, suna kira suna cewa shin ba ma tare da ku ne cikin biyayya akan biyayya bisa biyayyar Allah? Qalu ce eh bala, muna tare, amma daban kuke, mu daban muke, kuma daban kuke. Walakinnakum fatantum anfusakum ko anfusukum ko anfusakum ko ya fasa din ya fi kyau ko bai ba kun sa munafunci a zuciyarku. Wata rabbastum bil mu'minina dawa'ira, kuna neman hallaka da mugun nufi ga ƴan uwanku masallata. Wartabtum, kun yi kokonto cikin lamarin addinin musulunci. Wagarratkumul hayatud duniya, duniya ta ruɗe ku, ko al'amaniyu, guruce-guruce, kwaɗayin duniya, son jin daɗi ya ruɗe ku, saboda haka ba daidai muke da ku ba. Hatta jaa amrullah, har azabar Allah ta zake maku, shine bayan kun mutu. Wagarrakum billahi al-gharur, mai ruɗi shine shedan ya ruɗe ku, yana gaya muku yaushe za a mutu, yaushe za ka tsufa, yaushe kiyama za ta tsaya, ina wata aljanna balle wuta. Tsaya ka more rayuwarka kawai. Dama shine Allah ke cewa fala taghurrannakum alhayatu dunya ko wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada mai ruɗi ya ruɗe ku ko rayuwa irin ta duniya mai karewa. Na'am.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Fal yawma, yau alƙiyama ta riga ta tsaya, la yu'khadhu minkum ko minkum fidyatun, ku ba da wani abu a fanshe ku, ka ce ga wannan a karɓa in tafi aljanna, ko ga wannan a karɓa in koma duniya in gyara halina, wannan ba zai yi ba. Wala min alladhina kafaru, da haka wannan waɗanda ba su yi imani ba, ba a yi wa munafukai ba, ballantana kafirai. Menene makomar? In dai mutum ya rabu da Allah, wannan rayuwa ta duniya ita ce ka ɗauka cewa za ta kai ka tudun mun tsira. Kana ganin akwai abin duniya a hannunka, akwai mulki kana da shi a hannunka, kana da manyan abokai. In ka ga dama ka canza gaskiya ta koma ƙarya, ko ƙarya ta koma gaskiya. To ga ƙarshen nan, ma'wakumun nar. Allah kiyaye. Allah ce makomar ku ta jahannama, hiya maulakum, ita ce daidai da ku. Ba abin da ya fi kafirci sharri, ba abin da ya fi jahannama sharri. Wa bi'sal masir, kai can makoma. Da za a ce mutum ya bar nan zai je Eko ko Sokoto ko Daura ko ina, duk dai jihohin nan misali, ko wata duniya. Idan ka tafi da hujja, kafin ka je an maka masauki. Amma alƙiyama dama masaukin guda biyu ne, ko dai aljanna ko wuta.
To daga nan kai za ka dinga yi wa kanka hisabi kafin Allah ya karɓi ranka. Yaya matsayinka yake, ya rayuwarka take? Duk mai son ya san yaya matsayinsa yake a gurin Allah idan ya mutu, to kai kuma sai a tambaye ka yaya matsayin Allah yake a gurinka. Haka za a tambaye ka kuma, amma wannan kai ne za ka tambaye kanka. Allah ya mana albarka. Kai can makoma, a ce wuta ce makomar mutum in ya je lahira. Duk wannan lokaci da Allah ya baka, ya baka in ya rage awa 1 za ka mutu, in ka tuba Allah ya yafe ma duk barnar da kai, sai haƙoƙin mutane. Amma laifi tsakaninka da Allah, matuƙar ranka bai zo gargara ba, in ka tuba Allah ya yafe ma. Shekara 40 kai ko 30 ko 50 ko 60 ko ma 70, amma dare ɗaya sai ku daidaita da Allah, sai Allah ya yafe maka. Allah ya yafe mana. Na'am.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب، ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Shin alam ya'ni lil ladzina amanu, wannan ta sauka ne cikin lamarin sahabbai da suka yawaita irin hayaniya. Allah ya ce an takhsha'a qulubuhum, zukatansu su ji tsoro ko su ƙanƙantar da kai li zikirillahi, da ambaton Allah. A lokaci ya yi ba, kar ku tsaya kuna hayaniya, kuna wasa, kuna kaiwa da ku. A'a, ku tsaya ku ambaci Allah. Ambaton Allah waraka ne, hayaniya kuma cuta ce. Wala min wala yakunu, kada su zama kallazina utul kitaba, kamar waɗannan da aka ba su littafi min qablu, kamar Yahudawa da Nasara kafin zuwan al'ummar Annabi Muhammad. Fa tala alaihim al'amad, sai zamani ya tsawo tsakaninsu, tsakanin annabi da annabi. Fa qasat qulubuhum, sai zukatansu suka bushe, lam talin, ba ta yi taushi ta karkata zuwa ambaton Allah ba. To kada ku zama haka. Kun ga mu mun yi sa'a, yau shekara 1000 da wani abu tsakanin ma'aiki da barin duniya. Kuma malamai da yawa suna cewa yana da wahala Annabi sallallahu alaihi wasallama ya maimaita shekarun da ya yi a kabari, alƙiyama ba ta tsaya ba. Domin da yawa ya sha nunawa tsakaninsa da alƙiyama, yana cewa ka hataini, kamar haka ne, kamar wannan ɗan yatsan da wannan kusa take. To a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ya san za ta zo, wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, ai kamar yau ne. Kuma lamarin Allah, wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Allah ya ce ai kamar kifta ido ne, ko kuma akai abin da ya fi kifta ido gaggawa, abin da ya fi ka kifta ka buɗe gaggawa. Haka Allah ya ce in dai maganar kiyama ce, ba ruwan ba. In ya so gaba ɗaya muna nan shikenan, sai me? In ya ce duk ku mutu, me za a yi? Ba abin da za a yi. Ba wani magana ka je gida ka naɗe tabarma, ba wani magana kai malami ne yau baka ba da karatu ba, a kai shaƙi ne baka je ka shakiyancin ka ba. Sakkan in ya so kun ne fa yakunu. Abin da ake ta ƙoƙari jama'a, mai ta addu'ar neman cikawa da imani. Ko me muke ciki, mutuwa dai ta zo maka, harshen ka ya zama ambaton Allah maimakon baƙaƙe maganganu. Allah ya saka mana, Allah ya biya mana buƙata don albarka Annabi. Shi ne Allah ke cewa zuciyarsu ta bushe, ba ta yi taushi ba da ambaton Allah. Wa kathirun minhum fasiquna, da yawa daga cikinsu sun bijirewa umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها، قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Wannan ana magana ne da kuma masu bin Allah da bin tafarkin manzon Allah. Amma mutane su daure su daina tsarkake kansu. Kaga yanzu idan na ce ina mai tsoron Allah, wa zai daga hannu? Kana tsoron sosai? Ya? Sosai? To kana ga alban albarkacin ka. To na yi shiru. Tsoron Allah, hakika tsoro. To, mun samu mutum biyu nan. Kuma an tashi sai su yi mana addu'a. Inda hali su zuƙa ruwa su yi mana tofi mu sha. Ga mutum biyu da na samu a nan. Nan dai na ji shiru. To kuma an kace kuma ba ka tsoron Allah, kai dai ba ka yi magana ba. Ko kuwa? Ba ka yi magana ba. Ai tsoron Allah, wato ba a so mutum ya tsarkake zuciyarsa, ka ce kai na Allah ne. Domin in ka kira kanka kai Ahlus sunna, to kar fa ka yadda a ganka da bid'a. Malam, ko kuwa? In dai ka kira kanka, ka tsarkake, ka yadda kai Ahlus sunna ne, to kar fa a ganka da bid'a. Na? A ina su kansu sahabban Annabi Muhammad wanda suka zauna da annabin taka tsantsan suke yi. Ta shi kansa mai ɗungurungun nan, yaya shi ma? Ka duba yadda yake azumin Litinin da Alhamis. Ce, ya Rasulullahi, mun ga kana azumin Litinin da Alhamis. Ya ce, a rannan ake daga ayyukan bayin Allah zuwa ga Allah. Ina so a daga aiki na ina azumi. To shi kenan ba. Kuma an ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya masallaci, sai a ga maimakon in ya tafi yana tafiya haka, yana tafiya haka, sai a ga yana tafiya kaɗan kaɗan, kamar yadda tafiya ta 'yan sanda misali, yana kaɗan. Sai ya Rasulullahi, sai ya ce, ina so ne a yi ta rubuta min lada gwargwadon yawan taki na zuwa masallacin Annabi ba. To, in an yi magana sai mutum ya nuna cewa shi na Allah ne, shi ne kaɗai na Allah, ko shi ya san Allah, shi ya san yadda zai da Allah. Mu yi ƙoƙari mu ja hankalin 'yan uwanmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya san nasa. Kai baka isa ka ce wani na Allah ba ne, sai dai siffofinsa na mutanen kirki, wani kuma halayensa kamar dai na mutanen banza. To wannan kuma ka sani ba, shi mai kirkin zai ɗore da kirkin, ko ko shi mara kirkin zai ɗore da rashin kirkin. Na ilamu, Allah ce ku sani, ku sani ya ku mutane, annallaha ko yuhyil arda, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai raya ƙasa ba'da mautiha, bayan ta ƙeƙashe ta mutu. Haka nan Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala yake raya zukatan muminai, maimakon ƙeƙashewa sai zuciyar ta zama kyakkyawa, ta yi taushi, harshe ya zama ɗanye da ambatan Allah. To Allah yana raya ƙasa bayan ta mutu. Ƙasa kuma idan ta mutu, idan ya saukar da ruwa daga sama, sai ta motsa, ta girgiza, sai ta fito da abin da yake cikinta, shuka kenan da wanda kuka shuka. Qad bayyana lakum al-ayat, mun bayyana muku dalilai bisa ƙudurar Allah Tabaraka wa Ta'ala, la'allakum ta'qilun, ko kwa hankalta, ku yi imani, ku ba da gaskiya da Allah. Yadda Allah ya raya ƙasar nan bayan ta, yanzu ƙasar ai matacciya ce, har yau ba ruwa da yawa ko? Amma idan damuna ta sauka sosai fa, sai ƙasa ta rayu. To gashi nan, ina masu gasganta Allah da manzon Allah, ina kuma waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don girman Allah. To ga sakamako mai ya ce.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Innal musaddiqina, haƙiƙa waɗannan da suka gasgata Allah tabaraka wa ta'ala, suke ciyarwa, suke ciyar da dukiyarsu don girman Allah. Wal musaddiqati, da waɗanda suke gasganta imaninsu, wato imaninsu kyakkyawa, suke ciyarwa don girman Allah. Saboda a baya an ce man zallazi yuqridullah ko, to sai aka sake maimaitawa a nan bayan wa aqradullaha qardan hasana, bayan gaskiyar imani, imaninsu kyakkyawa ne na gaskiya, sun yi imani da Allah da manzon Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah da ranar alkiyama da ikon Allah, kaddara khairihi wa sharrihi, sannan suka ciyar da dukiyarsu don girman Allah. Ba su ciyar da riya ba. In ka bayar da riya, mutane suka gani suka gode maka, shi kenan ladan. Ka bayar saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan suka bayar, Allah ya ce ko lahum yudha'afu lahum, za a ninninka masu daga 1 zuwa 10, abin ma da ya kai sama. Walahum ajrun karimun, suna da wani lada mai girma nan ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ko ya ambaci lada mai girma, to wannan lada ba ƙarami ba ne. Allah ka datar da mu. Na'am.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah yana nuna wa duniya dai gaba ɗaya, kira Allah yake yi, kira dai yake yi, ku yi imani. Wallazina amanu billahi, waɗannan da suke imani da Allah. Kai imani babu abin bautawa da gaskiya ta haƙiƙa sai Allah. Ka yadda Allah ne yake komai, ka kuma yadda Allah komai nasa ne. Sannan ka ƙudure ba ka da wani abu wanda in Allah ya ce ka yi, to ba ka da wani wanda za ka haɗa Allah da abokin tarayya. Wa rusulihi, kuka kai imani da manzannin Allah. In ka yadda da Annabi Muhammadu, duk annabi ya ɗauke wa duk annabawa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli ulaika humus siddiquna. Da zarar ka yadda da Allah da Annabi Muhammadu, to ka kai matuƙa cikin gaskiya. Yardarka da Allah da ma'aikin Allah, to magana ta ƙare. To sai ka zama tare da siddiƙai. Siddiƙai, Sayyidina Abubakar a zamanin Annabi Muhammadu, Abubakar As-Siddiq. Mahaifiyar Annabi Isa wa ummuhu siddiqatun. Sayyidina Yusuf alaihi salam, Yusuf ayyuha siddiqu. Idan Allah ya kai ka wannan matsayin, dama bin Allah da bin manzon Allah shi zai kai ka matsayin da baka isa ka hau ba, amma biyayyarka ga Allah da manzon Allah za a kai ka wajen. Wanda ya biya wa Allah biyayya, ya wa annabi biyayya, sai Allah ya ce fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. Da ka bi Allah da ma'aiki, sai Allah ya ma baiwa. Allah ya maka baiwa minan nabiyina, sai ka shiga cikin annabawa, kai ba annabi ba, ko siddiƙai, ko shuhada da sauran bayin Allah na gari. Allah ya ce madalla da wannan abokantaka Alƙiyama ta tsaya a ce kana tare da annabawa da siddiƙai da shuhada'u, wannan girma ya kai. Ko a nan duniya ka je wajen wani taro, muƙamanka bai kai ka zo nan babban tebur ba ka zauna, sai wani babba ya hango ka sai ce wancan ai wani ne kawai, sai ya kira wani ya ce je ka zo min da shi ga kujera ka bashi ya zauna. In ya je ya ce mai gida ne ya ce ka zo, ya yake ji a ransa? Ka ga ba wata gafara aka yi masa ba, amma yana tafiya sai dinga wai yana daga hannu, wai ya wuce. Sau ina murna a ransa. To ina ga matsayin Allah ya haɗa ka da mutanen kirki ranar alkiyama. To ba alkiyama ba, a'a, a nan duniya ka mutu kana kabari. Wallahi malam, wani idan ya je kabari, idan ya je da kirki, wallahi malam, duk waɗanda suke makabartar maƙotansa sun san an kawo mutumin kirki. Wallahi sun san an kawo mutumin kirki saboda alkhairin da ya je musu da shi, da addu'o'i na alkhairi da aka bi shi da su, ake mar addu'a, ake masa addu'a, ake mar addu'a. Wallahi wanda duk yake gefen wajen ya san an kawo mutumin Allah. To ina ga ranar kiyama? To ulaika humus siddiquna, ay balighuna fit tasdiq, sun yi imani, sun gaskata Allah. Wa shuhada'u inda rabbihim, maimakon a ce su makaryata ne, a'a, suna da kyakkyawan yabo da kirari nan ga Ubangiji. Lahum ajruhum wa nuruhum, ladansu da haskensu yana tare da su. Amma kaga wallazina kafaru, kaga waɗanda suka kafirta da Allah da manzon Allah, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, addallati ala wahdaniyatina, mai nunawa bisa kaɗaitar mu, ula'ika ashabul jahim. Masu wannan siffa, duk wanda ya karyata Alƙur'ani, to wuta nan ce makomarka. To kuma a ta ƙoƙari don Allah mu dinga haƙuri, mu almajirai ba mu zama malamai ba tukunna, ba za mu ce mun kiyaye Alƙur'ani gaba ɗaya ba, mun san shi ciki da bai, wannan sai dai manzon Allah. Hadisan Annabi ka san su gaba ɗaya ciki da bai? A'a, Allah dai ya hore ma ka san ɗan abin da ka sani. Ilimin fa kuma, to ai ma shi kenan, Qur'ani ne da hadisi ko? Wa fawqa kulli dhi ilmin. Ba wanda ya isa yau a bayan ƙasa ya buɗe bakinsa ya ce na san komai, na san Ƙur'ani komai, na san hadisi da Ƙur'ani. In dai za ka yi abu ka burge cikin jama'a, wannan ka yi, amma in ka koma ɗaki ka san ƙarya kake. Ya za a ce ka san Allah haƙiƙanin sanin Allah, ka san Annabi haƙiƙanin sanin Annabi? Uwaisul Ƙarni, Uwaisul Ƙarni sun yi magana da sahabin Annabi Muhammad. Yake manzala ne sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Umar, idan ka je, in ka tafi Makka, ka tambaya cikin mutanen da suka fito daga Yaman, za a sa akwai wani ana ce masa Uwaisul Ƙarni, wani mai bin uwarsa ne mahaifiya, biyayyar uwarsa ce ta hana shi ya ƙaraso Madina. Biyayyar mahaifiyarsa ita ta hana shi ya ƙaraso Madina. Ana ce masa Uwaisul Ƙarni. Annabi ya ce da Sayyidina Umar, ka roƙe shi ya nema maka gafara, ka roƙe shi ya nema maka gafara. Jama'a, Sayyidina Umar ba sahabin Annabi Muhammad, siraju ahlul janna, amma Annabi ya ce ya roƙi addu'a. Wani mai bin uwa da uba ne, yana da kuturta a jikinsa, amma ta warke, sai ɗan wani guri bai wuce faɗin sisi ba, ɗan wani guri ne bai wuce faɗin sisi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka gamu da shi Umar, ka roƙe shi addu'a, ka roƙe shi ya roƙa ma Allah ya ma gafara. Gashi ko Sayyidina Umar gafartacce ne, kuma matsayin Uwaisul Qarni bai kai matsayin Sayyidina Umar ba, amma Annabi ya ce ki roƙe shi addu'a. To kar wani ya zo nan yana fankama, Ce ai malam wane ne, ai sharu wane ne, ai wane wane ne. A'a, a ganka da sun kui da kai irin na kakanka, a ganka da sun kui da kai irin na malam. Wa ibadur Rahman alladhina min yamshuna ala al-ardi hawnan ko fa za hadabahum al-jahiluna qalu salama. Saboda haka mai ta addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jin kai, ya mana rahama, ya mana afuwa saboda albarkar annabi. Na'am.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع
الغرور. Ilamu, ku sani ku waɗanda ake wa magana duk duniya. Alƙur'ani ne ke wa duniya magana. Annamal hayatud duniya, wannan rayuwar ta duniya da ka ganta ga ta nan ana ta tafiya, da ɗazu ba rana ba ce? Wa ke kunna fitila? Yanzu dare ya yi, sai fitila. Yanzu a wani gurin kuma gari ya waye, wani gurin kuma yanzu ma suke sallah asubahi. Wata duniyar ma yanzu ba dare ma, daren ya wata 6, rana ta wata 6. Wata duniyar kuma ka shiga, kana hawa jirgin sama, kafin rabin awa ka fita daga haske ka shiga duhu, ko ka fito daga duhu ka shiga haske. Allah kenan. To ku sani wannan rayuwar ta duniya la'ibun wa lahawun, wasa ne na yara da na manya. Wasan yara kuna kallo idan sallah ta yi ko da azumi ana tashe, sai ga yara da dokin kara. Duk an yi ɗan, an samo wani abu a wajen teloli an yi naɗi, ga sarki, ga madaki, ga wane ne, ga wane ne, ga sarkin dogarai. Haka duk wasa ne. Ko kuma irin abin nan danda dokin kara, kaga kan kai kamar kan doki, ko ana haka ana wasa da shi. To duk wasa ne. Ko irin wasa na yara da wasa kuma na manya tsakaninsu da iyali. To Allah ya ce ku yi sani, wa zinatu, in dai wannan duniya ce, ado ne da ita, ta tsufa, kai ne baka sani ba. Ta sa jambaki, ta shafa hoda, ta cakare ɗan kwali, ta yi sa wata hoda cin dusa akuyar Mansur. Kana ganin ta wai budurwa ce, ina, ta tsufa, ta zubar da mutane tuni. Kar ma ka yadda ta zama matarka, kar kuma ka yadda ta zama abokiyarka. Wa zinatu, Allah ya ce da ado irin nata na shirme, wa tafakhurun bainakum, da alfahari tsakaninku. Kuna ta wani menene wajen tara dukiya, wa takasurun fil amwal wal auladi. Wani na da miliyan 1, wani na da 500,000, wani yana da miliyan 10, wani biloniya ne ma, ba da shi kenan ba. Wal auladi da yaya, kana da yaya ko? Kana da yaya maza, kana da yaya mata. In sun shagaltar da kai ga barin bin Allah, to kamar salmi gais, kamar girgije ne ruwa, a ajabar kuffara, ya ƙawatar da kafirai, sun ruwa ya sauka, sun riga sun yi shuka. A ajabar kuffara nabatuhu, abin da suka shuka sai ba su sha'awa. Thumma yahiju, ba da dadewa ba sai ya bushe. Fatarahu musfarran, sai gan shi ya zama wani fatsi, ya ƙeƙashe. Sun mai kunu huɗaman, sa ne zama kamar tattaka, kamar irin karmamin nan da dabbobi suke ci.
In dai wannan duniya ce, haka za ta zame maka. Amma in ka tsaya ka bi Allah da Annabi Muhammad, dukiyar sai ta yi maka jagora zuwa aljanna. ‘Ya'yan sai ka haifi masu albarka, sai rabbi gafirli wal walidayya, sai ta binka da alkhairi. Kana kabari sai ka ga alkhairi. Ubangiji, wannan da ke na, sai a ce ɗanka ne nema maka gafara, ‘yarka ce ta nema maka gafara, ɗanki ne ya nema miki gafara. Wa fil akhirati azabun shadidun. Idan alkiyama ta tsaya, azaba mai tsanani liman asara alaiha, ga wanda ya zaɓi rayuwar duniya. Wa magfiratun min Allah wa ridwanun, akwai gafarar Allah da yardar Allah ga wanda kuma ya bar duniya ya zaɓi lahira. Wa mal hayatud dunya, Allah ya ce wannan rayuwar ta duniya da kuke kewayawa kuna yawo, illa mata'ul gurur, ɗan jin daɗi ne kaɗan mai ruɗi, ɗan jin daɗi kaɗan. Kai amfani da lafiyarka kafin rashin lafiyarka. Ka yi amfani da samartakarka kafin wucewarta. Wataran za ka zama tsoho. Ka yi amfani da samunka kafin ka rasa. Ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwarka. Ranar duk yaya muke? Ɗan waɗannan yaran da muke kora, da aka masu muke. Muka zo muna tsalle, ana ɗagawa, ana ɗagawa, sai aka fara zuwa zance, sai aka fara toshi, sai iyaye suka shiga cikin lamari. Daga nan sai mai sai aure. Da kana cewa baba, sai aka fara ce maka baba. To kai ma ka san lokaci ya fara. Kana nan da ka haihu ana ce maka baba, sai ka aurar. Da ka aurar sai aka haihu, sai aka ce wai ka yi abokin wasa. In ba sa ba sai je tabo manja ya taho a guje kama rigarka, sai dai ka ce kai, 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 kai. Shi ma sai ce ma kai, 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 kai. Ai ba ɗanka ba ne. Kai ma haka kai wa kakanka. Kuma kai ma kai wa kakanka, ka tafiya ta yi tafiya. Amma ɗanka ya doso ka haka, wannan sai abokin wasa. Ina fata mutane su gane. To ana nan, ana nan sai ta taɓa kunne. Daga nan ana nan, tafiya tana tafiya, sai wata rana in kana tuka mota sai ka ce wane zo kai ba ka nake gani sosai ba. Allahu akbar, za ku asibitin ido. Daga nan sai a ce a yi ma gilas. Sai a yi gilas, idonka ya zama hudu, da biyu ne. Yanzu ka yi ido hudu. Ana nan, ana nan, ƙafafuwanka biyu ne. Kana zuwa gurin likita yana gwada ka, sai ce Alhaji a dinga ɗaukar sanda, ƙafarka uku. Daga nan wata rana sai ka nemi taimako da bango in za ka miƙe. Ga sandar, ga ƙafafuwanka, sannan ga garu. Ko kuma jikoki ko 'ya'yanka su zo su kama ka su ɗaga. A sa ka a mota ka ce mu ɗan kewaya da ni. A kewaya, a kewaya, a kewaya. Ka ga wani ƙaton gini sabo, ka ce wannan masallaci ne? A ce a baba ai sabon gini ne, wani ne yake gini. Ce to, ɗan ka ga abin da ke masallaci ne. Tafiya ta yi tafiya. To maza maza yi ƙoƙari ka yi rijista. Maza! An kusa baka boarding pass. Za ka hau jirgi. In ya tashi wallahi sai kabari. A gane ma ka sani. Nawa aka yi kuma za a yi. To magfiratu min Allah wa ridwan, gafarar Allah da yardar Allah duk ta fi wannan hayaniyar duniya. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wannan rayuwa ta duniya in dai ba Allah kake bi ba, amma kana bin Allah, ka gode ma Allah. Rudi ne kawai. To gashi nan dai Allah yana kira, Allah yana kira, Allah kai mana gafara. Malamai mai ta addu'a da Allah, Allahumma inna na'udhu bika min azabil qabr wa na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa na'udhu bika min fitnatil masihid dajjal.
Allah ka mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau don alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ceton Annabi Muhammadu, Allah ka haɗa mu da shi, Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana albarka, Allah ka yafe mana. Wanda kake wa gafara a wannan dare na Ramadan, Allah ka sa mana ciki, Allah ka yafe mana, Allah ka arzuta mu da daren Lailatul Qadri bi sirril Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah mana gafara. Na'am. Ma Allah ka datar da mu. Na'am.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم، وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم
mu'minin. Allah yana gaya wa duniya ga baki ɗaya, me ke gare ku ne? Wa ma lakum, me ke gare ku ne? La tu'minuna billahi, ku kafirai. Wannan ba da mu'mini ake, mu'mini sun riga sun sallama wa Allah. Me ya hana ku ne ku kafirai ku yi imani da Allah da manzon Allah? Annabi yad'ukum litu'minu bi rabbikum, yana kiran ku dan ku yi imani da Ubangijinku. Wa qad ukhiza, ko na wa qad ukhiza ko a dai ne ko wa qad ukhiza mithaqukum alayhi kenan, cewa tun kuna alamu zarri kun yi imani, tun da manzala da cewa kullu mauludin ko yuladu ala alfitrat, duk wani abin haihuwa zai taho ne da niyyar kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To sai dai in ya samu iyayensa Yahudawa ya zama Yahudu, ko Nasara ya zama Nasara, ko Majusu ya zama Majusawa. Shi ne Allah ke cewa in kuntum mu'minina ko in kun yi imani, ai muridina al-imani bi fa badiru ilayhi, to ku yi gaggawa zuwa imani da Allah da manzon Allah. Gashi nan yana ta gaya mana abubuwa da yake yi don mu rabu da shaidan da son zuciya da shaidanin mutane, mu dawo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mai ya ce?
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرءوف
rahim. Huwa allazi yunazzilu, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai saukarwa ga bawansa Annabi Muhammad ayatin bayyinatin, ayoyi mabayyana su ne na Alƙur'ani. Menene Alƙur'ani ya zo da shi? Kuna cikin duhu ne, li yukhrijakum min adh-dhulumati. Shi wannan Qur'ani da Allah ya ba manzon Allah fitila ne ya zo ya haskaka ya fidda ku daga duhun kafirci zuwa ga hasken imani. Wa inna Allaha bikum, wannan fitar da ku daga duhun kafircin nan zuwa ga hasken imani, la ra'ufur rahim, Allah mai rangwame ne mai jin kai, ya rangwanta muku, ya fidda ku daga duhu zuwa ga haske. Na'am.
وما لكم سبيل الله، ولله ميراث السماوات والأرض، لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل، أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا، وكلا وعد الله الحسنى، والله بما تعملون
Na khabir. Wa ma lakum, Allah ce me ke gare ku ne, alla tunfiqu fi sabilillahi? Abinda aka ba ku ba za ku yi sadaka ba, ku ciyar don girman Allah? Ko kuna jin tsoron talauci ne? Shedan yana tsorata ku da talauci. In kun samu ku ciyar, Allah zai ba ku. Kar ku ji tsoron talauci. Allahu akbar. Walillahi mirasu samawati wal ardi. In ka riƙe Allah ne fa zai gaje sama da ƙasa. Duk abin da kake da shi mutuwa za ka yi ka bari. Mala'ikan mutuwa ƙarshe ya zo ya ce duk ku mutu ma, duk a karɓar kowa, sama da ƙasar da duk abin da yake duniya ya zama na Allah, dama na sani ba ma mai shi. Shi ne yake cewa gadon sama da ƙasa nasa ne. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath. Wannan ana magana da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, da waɗanda suka ciyar kafin Makka, a fatahu Makkata, kuma suka yi yaƙi don tsaye da addinin Allah, ba daidai suke ba da waɗanda suka yi daga baya. Ula'ika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'd. Waɗancan su ne suke da daraja a gurin Allah fiye da waɗanda, kamar nan yanzu duniya, waɗanda aka kafa siyasa da su misali, tunda abin ya zama sai misali yanzu, wanda aka kafa siyasa da su suka sha wahalarta, suka goge, suka aka wahala, aka wahala, aka wahala, can wani sai ya ƙetaro ta katanga sai ya faɗo. Daidai yake da wancan? Yawwa, sai dai a ce da Allah to dan dakata, idan an gama an dan samu dan wani abu. Eh, a dan jefa masa shi ma. Eh, ba a wace kujera ko dai ba takarda ba alƙalami dai ya zauna, shi ma dai a ce masa honorable. Dama ta katanga ya ƙetaro, amma ba daidai yake da wanda aka sha wahala da shi ba. Haka ne ko? Wa qatala ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'd wa qatalu, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Kowanne dai idan ma dai ka sallama, ka ciyar, an ciyar da can kafin ka zo, yanzu kuma ka zo kai ma ka shiga cikinsu, to kowa dai daga cikinku Allah zai mata don samun aljanna, tunda ya sallama wa Allah. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne da abin da bayi suke aikatawa, fa yujazikum bihi, zai muku sakamako akan. To gashi nan Allah ne ba talaka ba ne, amma yana neman rance, amma a Hausance a'a, ba rance yake nema don ya samu wani abu ba. Wannan aya tana da ban sha'awa ƙwarai ƙwarai da gaske kuwa. Idan muna ƙauye ana karatu, sai ka ji babban mutum yana cewa ba za a fassara ba sai kun kawo sadaka. Sai ke ta gani suna fitowa, balle muna Lagos wajen Yarbawa. Sai a ce wa ina mai neman aljanna, sai a miƙe a ce ga mu, sai a kawo sadaka. Mai ya ce?
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر
كريم. Man zallazi yuqridu Allah, wane ne wanda zai ciyar da dukiyarsa don girman Allah? Qardan hasanan, ya ciyar Allah gashi na bayar dan kai, na ba da naira 1, Allah sai ce ni kuma na baka 100, na mai da ita 700, na mai da ita 7,000, na mai da ita dubu sau dubu, na mai da ita babu lissafi. Ɗaya ka bayar, ko kana neman aya, kana magana ka ce ka hujja, sun ɓata ku. Ba ka zuwa, kun kasa zuwa gurin malaman zaure ku ɗau karatu. Sai inda za a ɓata wa malaman. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu mai wasi'un alimun. Ɗaya za ka bayar, Allah mai maka da ita 100, 700, 7,000, dubu sau dubu, nawa kenan? Miliyan 1. Kan yi ga ce kai bighairi hisabi. Shi kenan, kai ma sai ce a kai ba ma kirgen, na yadda da kai. Na roga da ladan masa. Shi ma ladan ne mai da Allah yake. Na yadda lillazina ahsanul husna wa ziyada. Allah kai mana. Man zal ladhi yuqridu Allah, wa zai ba Allah rance? Rance kyakkyawa shine wa zai ciyar da dukiyarsa dan Allah. Fa yudha'ifahu lahu, ko ya bashi ninkin ninki, wa lahu ajrun karim, ga kuma lada mai girma bayan na duniya, kuma alƙiyama ta tsaya, kuma a bi ka da samun tukuicin gidan aljanna. Na'am.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز
العظيم. يوم ترى المؤمنين ko? Ga kuma lokacin tashi yayi. To bari mu fassara wannan. Yawma taral mu'minina, ranar da za ga mu'minai, Allah ya sa muna cikin su. Wal mu'minati, mu'minai maza da mata, yas'a nuruhum baina aydihim. Hasken da suka bauta wa Allah, haske na yardar Allah yana tafiya gaba gaban su. Allahu akbar. Saboda me? Wa bi aymanihim, gaba da baya da ko ina, sai a ce musu bushrakumul yawma, albishirin ku yau ga jannatun, aljanna da Allah ya muku alkawari, tajri min tahtihal anharu, ƙoramai na giya da ruwa ko na ruwa yana bi ta rariyoyin 'yan gidan aljanna. Zalika huwa al-fawzul azim. Alƙiyama ta tsaya, Allah ya maka masauki, ya ce shiga gidan aljanna. Wannan rabo ne mai girma. Sai gobe kuma koma kan munafukai. Allah ya gafarta mana, ya sa mu cika da imani, ya kyauta ƙarshen mu, ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu guje ta mu nisance ta. Akwai wata baiwar Allah ta roƙe mu mu yi wa mutane a ‘ya'yanta addu'a. Allah ya musu albarka, Allah ya sa su gama da duniya lafiya, kuma harkokin da ‘ya'yanta suke yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya alkhairi da albarka, ya sanya alkhairi da albarka a cikin harkar da ‘ya'yanta suke. Mu ma Allah ya sanya mana albarka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma akwai addu'o'i da mutane suka aiko a yi wa iyayensu, waɗansu kuma a yi wa ‘ya'yansu. Allah ya ji kansu, ya yi musu gafara, ya kai rahama kabarin. Istighfari 10, Allah ka yafe mana. La ilaha illallah 10. Allah ka gyara zukatanmu, Allah ka yi mana gafara, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ta ba komai, ka kyauta ƙarshen mu. Na Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Fatiha, Salatul Fatihi. Li'ilafi da Falaki da Nasi, Allah ya kiyaye mu da kiwonsa. Falaki da Nasi tana zahira da baɗina, Allah kiyaye mana.
Amin.
Waɗanda suka aiko a yi musu addu'a, Allah ya mana gafara gaba ɗayan mu. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka yafe mana. Allah ka shirye mu, ka shirye bayan mu. Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada. Zuri'ar mu Allah ka yi mata albarka. Iyayenmu da suka rasu Allah ya gafarta musu. Allah ya kira ma cikin kabarinsu bi sirril Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Halifa Tijani na Malam Amar zai cika mana da addu'a.
Salatul Fatihi kafa uku uku.
Bismillahir rahmanir rahim.
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. آمين. آمين.
لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا، للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم. قيل العذاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jiya ana cewa inda muka dakata na cewa wane ne zai ciyar da dukiyarsa don girman Allah? Ka bayar don.